Yadda za ku yi upgrading na account ɗinku na Wema Bank zuwa Tier 3. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda ku bi domin ku yi upgrading ɗin account ɗinku na Wema Bank zuwa Tier 3. Kamar dai yadda aka sani, shirin nan na FGN Alert, wato shirin da gwamnatin tarayya ta shirya shi domin horar da matasa da kuma ba su tallafi da zarar sun gama, wanda a yanzu haka wasu daga cikin waɗanda suka cike shirin tun a farko an fara turo musu da account number, sannan kuma an buƙaci da su yi upgrading na account ɗinsu, wanda idan ba ku manta ba na muku bayani akan wannan. To a yau wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku bi cikin sauƙi domin ku yi upgrading account ɗinku zuwa Tier 3. Dalilin da ya sa za ka mayar da account ɗinka Tier 3 shine idan yana tier 1, to abin da zai ɗauka bai kai abin da za su bada ba a yanda suka faɗa, domin tier 1 ba zai wuce kuɗin da zai ɗauka bai fi 50,000 ba zuwa haka sama ko 100. So amma idan ya je tier 3 ka kai shi ƙarshe, zai iya ɗaukan ko nawa ne. Saboda haka yana da kyau ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari domin a mayar da shi tier 3 domin samun wannan tallafin da za a bada bayan an gama wannan course ɗin da ake ta koyarwa na shi wannan shiri na FGN Alert. Da haka yanzu zan nuna muku yadda za a yi. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like da wannan bidiyo kuma a yi share ɗinsa domin 'yan uwa su amfana. Yanda za ku yi, da farko link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga link ɗin zai kawo ku wannan wuri da kuke gani kamar haka, zai kawo ku cikin wannan shafin kenan, wanda a nan za ku yi downloading na wani form, wanda shi wannan form ɗin za ku yi downloading sa ku cike shi sannan kuma ku tura. Da haka yanzu za mu yi step tun daga step na farko har zuwa yanda za ku yi upgrading ɗin. Da haka mataki na farko, ku duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, wato description, zai kawo ku nan wurin. Da ya kawo ku nan, ga inda aka rubuta download, wannan jan za ku danna kansa ne, sannan akwai ƙarin bayani game da yanda za ku yi abubuwan da ake buƙata kenan. Amma yanzu zan muku a baki domin ku ji, sannan kuma ku iya karanta domin ku duba. Kai tsaye dai bayan kun danna link, idan ya kawo ku nan, to kai tsaye sai ku danna kan downloading ɗin nan. To daga nan sai ku ga za ku ga ya downloading kamar yadda kuke gani. Wannan wani form ne wanda su bankin su ne suka bayar da shi domin a cike shi a tura musu domin su yi upgrade na account. Da haka yanzu idan kuka yi downloading wannan form ɗin, sai ku je ku wajen masu cafe, wato a muku printing ɗin shi wannan form ɗin kenan. Bayan muku printing, sai ku cike dukkanin wajen da ake buƙata a cike, sai ku cike. Gashi nan kuna ganin yadda dai ake cike form na banki. Idan ba ku gane wasu abun ba, sai ku nemi wanda suka saba mu'amala da banki domin su cike muku wasu abubuwan. Bayan kun cike, to dama za ku tafi da ko voters card ko national ID card, sannan kuma da wannan NEPA bill ko water bill, za ku iya samun su sai ku yi photocopy ɗinsu duka, ku je da su wajen masu photocopy a muku photocopy, sannan a muku printing wannan, sai ku cike. Bayan kun cike, sai ku samu wayar ku ko waya mai kyamara mai kyau, sai ku ɗauki hoton. Shi wannan idan kun cike sai ku ɗauki hoton. Shi ma NEPA bill ɗinku ma sai ku ɗauki hoton photocopy ɗinsa. Haka shi ma wannan katin ɗan ƙasa ko na zaɓe ko driver license, shi ma ku ɗauki hotonsa. To daga nan sai ku shiga email address ɗinku. Wato sai ku shiga email address ɗinku, sai ku je email ɗin da kuka san kun cike wannan alert ɗin da shi. Kun cike wannan FG alert ɗin da shi, sai ku shiga wajen da ake tura saƙo kamar nan kenan, sai ku danna. Bayan kun danna, sai ku zo wajen nan da aka rubuta to, sai ku rubuta email ɗinsa a nan. Email ɗin nasu shine za ku rubuta haka: help, sai ku yi @alert.ng, sai ku rubuta. Sannan sai ku dawo ƙasa, yawwa, gashi ya fito, sai ku taɓa kansa, sai ku zo wajen subject, sai ku rubuta upgrade account ko account upgrade misali. Account upgrade misali kamar haka. Account upgrade za ku rubuta kamar haka. Daga nan sai ku sa account number ku a wajen. Misali wannan ita ce account number ku. Daga nan sai ku sauko ƙasa nan. Bayan kun sauko, sai ku yi pasting na wannan rubutun. Gashi nan zan yi pasting ɗinsa. To sai ku tsaya ku duba shi ku karanta, sai ku rubuta shi kuma a nan kamar yadda kuke gani. Sannan akwai waje da za ku ga wannan an sa my bank account. Yawwa, so nan, ko in ce ba nan ba, inda aka rubuta account number. Yawwa, nan za ku goge shi ne. Yawwa, nan gashi nan account number, nan nasa account number ɗinku a nan. To a nan za ku cire wannan account number ɗinku a nan ne, sai ku sa account ɗinku, wato account ɗin naku kenan. Account number taku kenan sai ku sa a nan. Misali yanzu kamar nan na goge, sai ka rubuta account number ka haka kamar haka misali. To daga nan sai ka zo ƙasa, idan ka zo ƙasa sai ka ɗora wannan hotunan da ka yi ɗauko su. Wato hoton form ɗin nan da ka je aka ma printing ka cike shi, da NEPA bill ɗinka da kuma voters card ɗinka ko national ID card ɗinka. Yanda za ka ɗauko su kuwa, za ka danna wannan wurin ne. Idan ka danna nan, sai ka shiga nan inda aka rubuta attach file, sai ka shiga, za ta kawo maka zaɓi, wato wayarka Ko wannan ɗinka wajen ɗora hoto da sauransu dai, hotunan wayarka dama already ka ɗauke su a hoto, sai ka danna kai. Bayan ka danna kamar haka, to daga nan za ka ga hoto ya fito, sai ka ƙara shiga, sai ka ƙara ɗauko hoto na biyu, shi ma sai ka ɗora. Ka tabbatar dai form ɗin ka cike shi komai yanda ya kamata. Idan ka cike shi komai yanda ya kamata, to daga nan sai ka ɗora. In ka tabbatar ka gama komai, to sai ka danna send. Da zarar ka danna wannan alamar ita ce send, to daga nan saƙon nan zai tafi zuwa email address ɗinsu. To daga nan idan suka duba suka gani, za su ma upgrading account ɗinka zuwa tier 3. Da haka su ce za ka jira 48 hours za ka jira. Idan ka jira, account ɗinka zai upgrading. Da ya upgrading, shi kenan ka koma tier 3. Da haka baka da wani matsala, sai dai kawai ka je ka ci gaba da bibiyar FGN alert, shirin nan nasu kenan, domin ka ji saƙon da ko in ce ka ji abin da ya rage saboda fara samun shi wannan tallafi. Don haka ina mai ba da shawara a yi ƙoƙari a je a waɗanda ba su yi upgrading ba su yi ƙoƙari su yi upgrading ɗin account ɗinsu. Allah ya sa mu dace.